Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan gayu ne, yana da abin da matasa suke cewa ɗan birni yana ɗaukan wanka. So wannan ya sa matasa da mata suna admiring ɗinsa, suna son, kasan yadda irin psyche ɗin matan Kano yake, mostly suna so su ga namiji ɗan gayu, ɗan boko haka. So wannan ma zai sa ya ci zaɓe. Sunana Binta Rabi'u speaking, Special Advisor ta Gwamna on Research and Documentation. Ina da tabbacin cewar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai ci zaɓe a jihar Kano saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutumin kirki ne wanda kuma ya yi identifying duk wasu dattijai sun yi identifying da shi cewar wannan mutumin kirki ne, yana da ma'amala, yana da mutunta mutane, ba shi da abokin gaba a siyasa, sannan yana da girmama duk category of people na masu kuɗi, malamai, 'yan siyasa, 'yan haka. So wannan mutuncin nasa ina gani saboda mutanen Kano suna da mutunci kuma suna so a mutunta su. So ina ga wannan zai janyo masa ƙuri'u masu yawa, so zai ci zaɓe saboda wannan. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan gayu ne, yana da abin da matasa suke cewa ɗan birni yana ɗaukan wanka. So wannan ya sa matasa da mata suna admiring ɗinsa, suna son, kasan yadda irin psyche ɗin matan Kano yake, mostly suna so su ga namiji ɗan gayu, ɗan boko haka. So wannan ma zai sa ya ci zaɓe. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana da ilimi duka, yana da ilimin boko, yana da ilimin addini. 'Yan mutanen jihar Kano suna son mutum mai ilimi, saboda haka wannan ma ya sa muna masa kyakkyawan zato cewa wannan yana daga cikin dalilan da ya sa zai iya cin zaɓe. Sannan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi aiki da gwamnonin Kano guda uku wanda suka samu shekara takwas takwas a kan mulki. Misali, ya yi mulki da Dr. Malam Ibrahim Shekarau, ya yi mulki da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yanzu for now kuma yana mulki da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duka ya yi aiki da su a kusa. So ya zaman tare ya sa ya koya a inda suka yi daidai, so ya yi tapping daga resource ɗinsu na sani da sauransu, duk yawancin abubuwan da shi aka yi. Sannan kuma inda suka yi kuskure shi ma ya gani, so ina ganin zai kauce wa wannan. So wannan abin ya sa shi blend ne na duka waɗannan mutanen guda uku. So wannan daga cikin dalilan da ya sa nake ganin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai ci zaɓe. Sannan kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana da ma'amala ta gaske. Sannan kuma wanda aka haɗa su takara tare, Kwamanda Murtala Sule Garo, shi kuma yana da matasa. Kamar yadda kuka sani, matasa su ne kusan 60% na population. So kamar in aka haɗa da ɗan takararmu na gwamna mai gogewa ta boko da ilimin addini, mai gayu, mai mu'amala, sannan kuma da shi Honorable Murtala Sule Garo, shi kuma mai matasa, ina gani wannan ma yana daga cikin dalilan da ya sa zai iya cin zaɓe. Sannan babban quality da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake da shi shine deputy gwamna na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi aiki bila adadin a jihar Kano. Dama abin da ya sa ake zaɓen mutum ya zama gwamna ko ya zama ma menene, ana zaɓensa ne saboda ya yi aiki. Tun daga zamanin Audu Bako zuwa yau ba a samu gwamnan da ya yi ayyuka in dai infrastructure ba wanda ya kamo kafa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. So in dai jama'ar Kano aiki suke so, to na tabbata za su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Sannan kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, banda abubuwan da ya koya daga gwamnonin nan guda uku da wanda zai kauce a inda suka yi kuskure, shi kuma yana da nasa manufofin waɗanda suke central akan ƙudurin mata da matasa da 'yan kasuwa. Wa'innan ƙudurori nasa in yayi unveiling ɗinsa za a tabbatar cewar a Kano dai ba mu da ɗan takara kamar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.